Labarin gindi mai matuƙar daɗi da tayar da sha'awa, sannan ku sani akwai ilimi mai tarin yawa na yadda za ku koyi yadda ake sarrafa mace. Ga labarin nan ya fara kamar haka. Yarinya budurwa 'yar shekara 16, 'yar gidan masu kuɗi da gayu da komai da ya Allah ya albarkace su da su. An lallaɓa cikin tsakar dare an ɗirka mata ciki, wai cin ma har da cin goho saboda tsaba iskancin wannan kwartan. Wai ka zo yin fyaɗe amma har sai ka sa an maka goho ma. To yanzu abin tambaya a nan, shin cikin waye? Dole dai a fitar da wanda ya mata ciki a gidan nan. Hajiya Asiya, uwar masifa, mahaifiyar Anisa, ta ce in ba a gano wanda ya danƙara wa Anisa ciki ba, to za ta kashe kowa a gidan. Tana zargin gaba ɗaya mutan gidan, dai Alhaji Isa nan mahaifinta ne kaɗai ba ta zarginsa. Mahaifin Anisa mutum mai tsananin buƙata da son cin duri, in ma ya nema a wajen matarsa bai samu ba, yana zagayawa cikin dare ya je ya nemi wani wajen a cikin gidan dai ya rage sha'awar shi. Ga kuma Malam Amnu, babban yayan Anisa, ustazu ne na a zo a gani, sai dai wajen kallon mata haɗi da 'yar yawu ba a bar su a baya ba, in ji wani ya ce ustazu katako ne. Ga kuma Adam direba nan, yaro ɗan duniya wanda ke tsananin sha'awar Anisa, kowa ya sani maitar nasa har a fili take fitowa. Ga kuma 'yan aikin mata Iya da Liza, wanda Hajiya ta tabbatarwa akwai abin da suke ɓoyewa a cikin gidan, kuma lallai sai an tona mata asirin ta wajen wane ne kwartan cikin gidan nan natu. To masu bibiyan mu, ku nutsu ku saurari wannan labarin domin ku ji yadda ake warware wannan cakwakiyar. Kamar a mafarki take ganin wani jarumi mai faffaɗan ƙirji yana shan nonuwanta tare da soka mata yatsu a cikin kwarkwarar ramin gindinta. Yatsun nata na limewa cikin durin nata, ga wani ruwa mai fatsi-fatsi yana fitowa daga durin. Yatsunsa jiƙe sharkaf da wannan ruwan da ke fitowa daga cikin durin nata. Cikin wani mafarkin Anisa ta ji tana son kawowa, abin yana matsowa, tana jin kanta dab da kawowa. Daidai wannan lokaci kafin ta kawo sai ta buɗe idonta firgigit cikin takaici, ta duba ta ga yatsunta ne a cikin ramin durinta take wasa da kanta. Tana zaton buɗe ido domin ganin kwartan da ya zo, ashe duk a mafarki ne. Wani irin fitsari ya kama ta wanda saura kaɗan ta sake a kan gadon. Ta miƙe da gudu zindir ta shige ban ɗakinta. Bayan ta gama fitsarin nan ta dawo gadonta ta kwanta cikin takaici da matsananciyar sha'awa. Namiji kawai take buƙata a yanzu ya dinga soka mata bura. Haka ta ƙara soka yatsunta a cikin gindinta, tana sokawa tana zarewa. A hankali ta ci gaba da wannan mafarki. A hankali aka turo ƙofar ɗakinta tare da shigowa. Anisa ta buɗe ido cikin duhun nan sai ta ga inuwar mutum yana sando zai ƙaraso gadonta. Ta yi saurin fitar da hannunta da ke cikin ramin durinta domin kar ya ga ne tana da buƙata. Tana so ta gane ko wane ne, wato addu'ar ta ce aka amsa, kwartan ya iso. Lokacin da ta zara hannun nan kuwa ya kula da motsinta, hakan ya sa ya san dare inda yake cikin tsananin tsoro. Anisa, Anisa, idan ki biyu ne, Anisa, kwartan yayi raɗa har yana ɗan ɗaga murya sa domin ya ji ko za ta amsa. Ita kuwa ta yi lamo tana sauraron sa domin ta ji ko za ta ɗau muryar, amma ba ta gane ba. Ta yi abin da zai sa ya tsorata ya gudu, domin yau ta fi buƙatar sa fiye da kullum ma. Da ya ji shiru ta yi shiru sai ya gane eh lallai irin ɗan juyin nan ne na cikin bacci. Kawai sai ya ƙara zo kan gadon nan ya haye bargon da ke jikinta. Ai da ya duba ya ganta zindir babu komai a jikinta. Sai gogan naku ya ce masha Allah, ya yi wuf ya cire gajeren wandonsa, horon nan a miƙe kamar toton masara. Buƙatarsa ta ciwo sa dama, kawai ya fara ƙwaƙulan ƙafafun Anisa yana ƙoƙarin soka mata bora a cikin ramin durinta. Ita kuwa a buƙace take, amma tana so a yi mata wasanni ba wai a lafta mata bora kamar wata karuwar hanya ba. Sai ta yi saurin rufe ƙafafunta tare da gantsare ƙirjinta irin cikin baccin nan Nonuwan Anisa suka taso sama, sun yi tsini sosai, ga su a tsaitsaye. Kwartan nan ya sandare a tsugune, ya riƙe da bora a hannu, yana tunanin ko ta farka ne. Sai ya ga juyi take yi cikin bacci, idanuwansa suka kai kan nonuwanta a miƙe. Nan da nan kwaɗayin shan nono ya rufe shi, ya yi wuf ya cafko nonuwan da hannunsa kuwa yana matsawa kafin ya ɗora a bakinsa akan nonuwan nata. Duk ƙoƙarin da Anisa ta yi wajen nuna cewa bacci take, hakan bai hana daɗin shan nonon ya sa ta cewa wash ba. Aifa yana fara shan nonon sai ta ci gaba da gantsar ƙirji, daɗi yana rufe ta ta ko'ina. A hankali ta kai hannunta kan kwartan nan tana ƙara danna fuskarsa kan nonuwanta. Daɗi ya yi matuƙar rufe ta ta ko'ina, nishi da sambatu kam sai kun ji daga bakinta. Kwartan nan fa daɗi ya kai masa daɗi yau. Anisa da yake tushewa yana ci da ƙarfi, tana ba shi haɗin kai sosai. To ku biyo mu a kashi na biyu domin ku ji ci gaban wannan labarin.